To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na ganawa da shugaban gidan damben jihar Nasarawa Maraban Nyanya, wato Idris Ɓamɓarewa, wanda a wannan rana ta Alhamis wanda muka saba tattaunawa da Idris Ɓamɓarewa domin ya gabatar da shahararren damben da za a fafata a gidansa duk ranar Ladi. To wannan Ladi wato tattaunawa ce ta musamman domin za mu iya cewa wannan sati dambe ne wanda za a fafata wanda aka saba yi a jihohi, shine Dambe Warriors, wanda ake yi a sauran jihohi a kuma sauran gidajen dambe kamar jihar Kano, Abuja wato Diye kenan, da kuma jihar Legas. To wannan karin wannan dambe na Warriors ya faɗo gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda duk ɗan damben da ka sani a Najeriya, duk wani shahararren ɗan damben da ka sani gwani, zai halarci wannan gida ranar Ladin nan, wanda ya yi daidai da nawa ga wata za mu ce kenan wannan Ladi, Musbahu?
Eh, wannan Lahadi wacce ina kyautata zaton za ta zo mana a wato 24 ne ga wata.
Ya fi ya zo 24. Ko yau ma ai muna 20 ne da wannan.
To za mu ce 25 ga wata kenan ko?
25 ga wata za ta kama.
Za mu ce 25 ga wata ranar Ladi, wanda duk ɗan damben da ka sani a duniya, har da Bature har da Balarabe ma, wanda zai iya taho daga, ina ga in baku masu kallo za ku gan shi, gashi nan ga poster ɗin ta Dambe Warriors, duk da cewa na kare Ɓamɓarewa dai mai gayya mai aiki. To na san za ku gan shi wannan Balarabe mai suna Mai suna Salim, wanda shine zai fafata dambe da 'yan damben Najeriya.
Ya ma ya riga ya iso. A yau ma za su fara.
A yau za su fara a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Don haka tun yau masu kallo su zo su ba wa idonsu abinci. Kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu ce Musbahu, sai ka ɗan gabatar mana da kanka da kuma abokin aikin mu Ali Kamuneto.
To assalamu alaikum masu kallon mu, sauraron mu. Alhamdulillahi, a yau ga mu da mai gayya mai aiki wato Idris Ɓamɓarewa, wanda aka shirya wannan shahararren wasa wanda Dambe Warriors za su ƙaddamar da shi a cikin wannan gida, wanda har da baƙon waje wanda ya zo mana Balarabe, wanda a baya da yawa za ku ga wasu wanda suke shigowa, wasu Turawa ne ma dai, wasu Larabawa suke ta sha'awar wannan wasa namu na gargajiya suke shigowa, amma dai ba sa ji da daɗi. To amma ga wannan bawan Allah shi ma wanda yanzu Balaraben nan, wanda shi ma ya kawo kansa kuma a gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda za a zo a yi wannan wasa insha Allahu rabbi. Ku biyo mu ku ga irin wainar da za a toya a cikin wannan gida. Amma ga mu ga Idris Ɓamɓarewa, ba mu ƙara sanin shirin da ya yi ba sai a wannan lokaci da zai wa masu saurare bayani.
Musbahu, kafin Ɓamɓarewa ya ɗora ga abin da muke za mu tattauna, ka san wannan Balarabe da zai zo Salim, wanda ya ma isa ya iso Najeriya, yana Abuja yanzu, yau zai fara wasa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ka san shi ya ce ya riga ya shirya. Ka san ka ce wai suna ji ba daɗi. To shi ya ce sai ya ci uban kowa.
Ya riga ya shirya.
Ya ce ya shirya. Ya ce ya yi training kuma daman shi ɗan wasa ne tun a can.
Gaskiya ne.
To ya ce yau duk wanda ya ce kai ba wai Alƙanin Bello ba. Ko Bellon ma ya zo kansa zai fafata da shi.
Eh, ba ma Alƙanin
ba Alƙanin Bello ba, ko Bellon. Ya ce zo zai fafata da shi. To bara mu je mu ɗora da shi Idris Ɓamɓarewa mu ji me zai ce mana.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya. A wannan wasa da za a yi, wasa ne ba a taɓa yin shi ba. Aka gayyace ni akan cewa mu shirya wannan wasa, za a zo a yi screening na 'yan dambe kamar 'yan dambe 30 da wani abu a nan Nasarawa State Karu Local Government. Za a tantance wannan 'yan dambe, daga nan kuma za a wuce da su Lagos. Za a tafi sati mai zuwa a tafi Lagos. Wannan wasa za a fara shi ne tun ranar Asabar, kuma tun yau ma shi duk 'yan wasan dai sun fara zuwa. Duk wanda yake ra'ayin kallon dambe dai hankalin shi ya dawo nan wurin, za a yi wannan wasa, inda shi ma wannan Balarabe ya riga ya iso, inda shi ma zai buga wannan wasa. Muna tsammani ko ya dambe da Ramadan ko ya dambe da Ali Kanin Bello, duk wanda ya kama dai zai dambe da shi, ko kuma da Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda. Saboda wasa ne wanda za a yi ba taɓa yin shi ba. Sannan kuma kuɗin shiga ₦1,000 ne. Kira na ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, a yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa. Zuwa nan Maraba a kalli wannan wasa na Dambe Warriors.
Dambe Warriors.
Daga nan gefen za ga wato wannan shine Balaraben.
Shi Salim kenan.
Salim, sunan shi Salim ne. Balarabe ne. Dama ana son 'yan wasanmu na Najeriya, saboda ganin ci gaban wasan da muka fara ɗaukar shi a hankali a hankali, ana so a fito da 'yan wasanmu ko da mutum 10 ne, mu je ƙasar Larabawa nan su ma mu buga da su, a ga irin hazaƙarmu da ƙoƙarinmu. Sannan ina kira ga masoya kallon damben gargajiya da addu'o'i da suke mana da gudumawa da suke mana. Al'adan harkanmu na dambe, abin da ya rage kenan al'adan Bahaushe a Najeriya a yanzu. Muna ganin abubuwa kala-kala, amma alhamdulillahi Abubuwa suna kyau, muna da masoya wanda suke fitowa suna fashin baki akan wannan wasa na dambe. Sannan mu ƙungiyoyin damben Najeriya dole ne sai mun haɗa kai, mun so junanmu. Akwai abin da ya faru a cikin wannan satuttuka da shi makwabcinmu wato Ali Zuma. Muna fatan Allah ya kare shi. Dama da rayuwa ɗan adam akwai jarabawa da Allah zai iya jarabce shi, kuma idan Allah ya jarabce ka, in Allah ya kawo adadin abin, Allah zai kawo ƙarshen shi. Kuma a jiya Ali Zuma ya fito kuma zai ci gaba da gudanar da harkan dambe shi har zuwa in masha Allah. A harkan dambe harka ne wanda Bahaushe ya gada, kuma akwai mutane da yawa wanda suke ɓata mana suna, wayanda mutanen nan ko Hausa ma ba su ji, ce gidan dambe, gidan wanka, gidan solo, duk mutanen da aka tara cewa mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne, sannan ɓarayi ne, yan kidnapping ne ma. To don Allah muna roko ga ma'aikatanmu na Najeriya su shiga fararen kaya su zo su bincika menene ma damben, menene kuma drama, menene kuma gidan wanka. Saboda akwai wanda suka fito gidajen rediyo suna irin wannan abin nan. Akwai abin da za a faɗe shi da Hausa, kai baka jin Hausa, sai ka je ka ba da ba'asi a kan shi wanda ba daidai ba ne da wannan abin. Kowa dai idan Bahaushe ne ya san gidan wanka wuri ne na wanka, ka zo ka biya kuɗin ka ₦30 ko 50 kai wanka ka fita. Gidan drama kuma wuri ne wanda zaka zo a maka nishaɗi bayan ka gaji daga wurin aiki, ka zo a maka nishaɗi ka kama hanya ka tafi. Gidan dambe kuma idan damben safe ne za a yi, duk inda ake damben safe a Najeriya za a fara daga misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana, highest a kai ƙarfe 1 an tashi, ana kiran sallah an tashi. To a wannan lokacin ne za a tara waɗanda za su je su aikata wannan laifin. Sannan idan kuma za a yi da yamma ne, ƙarfe 4 na yamma duk gidan dambe an fara, ƙarfe 6 kuma an tashi. Saboda haka don Allah mutane su ringa mana fassara mai kyau, sannan mutane su tabbatar cewa wannan abin muna yin shi al'adarmu ne, ba mu da wata al'ada da tafi wannan. Al'adarmu ne, ba mu da wata da tafi ta. Sannan kuma mutane su yi amfani da wannan abin is a time, akwai lokaci. Sannan duk mutumin da zai tara jama'a ba zai fatan cewa lallai a je a aikata abin da bai da kyau ba. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dai a inda nake harkata, duk mutumin da ya zamanto cewa wanda zai bata min sana'a na, zan yi ƙoƙarin in kira 'yan sanda su zo su ɗauke su tafi da shi. Don ba zan bar wani ɓata gari in zanna da shi ba, sai dai in ban sani ba. Idan zaka tara mutane, kowa da halin shi. Yanzu ban san abin da yake zuciyar Musbahu Kano ba, ban san abin da yake zuciyar Ali Muhammad ba. Ko bayan ya gama wannan harkar jarida akwai wani abin da yake sabanin abin da yake yi, amma ni dai na san shi da harkar jarida. Sannan ni kuma ban da wata harka wanda tafi wannan. Idan zan je in aikata wani abu, wannan tsakanina ne da ni da Ubangiji na. Kaga duk wanda zai zo nan wurin mai yiwuwa ba zai san halina ba, amma akwai jami'an tsaro wanda aka ba su hakkin mu don su kula da mu, su kula kuma da movement din mu. Ba za mu aje wani mutumin da zai je ya cutar da wani ba. Wallahi tsakaninmu da Allah muke. Yau shekara na 27 ina harkan dambe. Kuma a je a duba police station, police station da suke Najeriya, duk wanda aka kama ɗan dambe da laifin sata ko kuma da laifin fashi, to a ɗauki mataki akan wannan ɗan dambe ko kuma a ɗauki mataki akan wanda ya aikata wannan abu. Sannan kuma a 'yan diraman nan, ko da waya wannan a je a kama ɗan dirama cewa da satan waya, to a ɗauki mataki a kan shi. Saboda duk ɗan adam mai laifi ne, babu wani wanda bai da laifi. Amma da ake ɓata mana suna a ce masu gidajen dambe muna aje mutane marasa kyau, marasa adalci, marasa, wallahi ba a mana adalci ba. Saboda haka muna kira ga masoyan kallon dambe da kuma jama'ar mu da kuma al'adar mu na Hausa, wannan damben muna son mu kai shi matsayin da zai zamanto cewa gwamnatin Najeriya ma tana karuwa da shi. Muna buga festival, kamar ni coach ne na dambe, mataimakin coach ne na dambe na jihar Nasarawa. Ni ne mataimakin marigayi Kasimu Mai Kasa, wanda kuma a yanzu an kai ni matsayin shi. Duk inda za a ɗabi 'yan wasa a jihar Nasarawa a kai su a damben festival, mu muke kai su. Kuma mai girma gwamnan jihar Nasarawa yana tallafawa harkar al'adu na gargajiya, dambe, langa, ayo, duk wani abin da ake yi yana taimakawa. Kwanaki ya taimaka duk ya ba yaran mu, akwai wanda suka samu ₦500,000 500, akwai wanda suka samu naira miliyan 1 akan wannan wasa da suka je suka yi. To shin idan wannan harkan ba na ci gaba ba ne kuma gwamnati ba ta san da shi ba, don me gwamna zai ba mu kuɗi? Kuma ni ban taɓa shiga gwamnan house ba sai dalilin harkan dambe. Duk gwamnonin da suka yi gwamnati a jihar Nasarawa, daga Tanko Almakura zuwa mai girma injiniya Ayo Sule, su ne wanda suka gayyaci 'yan wasan mu muka shiga gwamnan house, ya hira da mu kuma ya mana kyaututtuka, kuma muna fariya da shi, muna alfahari da shi, kuma mun tabbatar lallai wannan harkar namu ba banza harka ba ce. In banza harka ne gwamna ba zai kira mu ba, saboda gwamna shine chief security na jihar shi, kuma yana tare da kowa, kuma yana tare da sport.
100%. Shi dai abin da gwamnan Nasarawa bai so, ka je ka cuci wani ko ka je ka ƙwace ma wani wani abu ko kuma ya same ku da sunan sata, ta'addanci, abin da bai so kenan. Amma zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma kullum muna proud, yau shekara na 27 ina wannan harkar, har yau har gobe muna ƙoƙari yadda za mu yi mu ƙare kanmu. Mun san Allah yake ƙarewa. Kuma muna miƙa godiya ma mai girma gwamnan jihar Nasarawa da gudunmawa da yake ba da a harkar dambe, a wasan ƙwallo, langa, ayo da sauransu. Kuma muna fatan Allah ya so yadda a Najeriya Nasarawa sai ta zama to the best akan harkar wasanni na gargajiya in masha Allah.
Ɓamɓarewa da lokaci na hararan mu. Na san shi wannan wasa na Dambe Warriors wasa ne za mu ce ba a taɓa yin sa a wannan gida ba, kuma shi ne za mu iya cewa shine wannan shine karo na farko. To ya wani bayani za ka wa 'yan kallo? Wasu ka san wannan dambe za mu ce ba naka ba ne, dambe ne wanda wani kamfani ya kawo, kuma mutane wasu sun saba zuwa su shiga ƙila kyauta a yanda kai tunda sun san wasan ka, amma wannan kowa san cewa ba wasan ka. Wani bayani za ka wa irin waɗannan mutane wanda suke zuwa ƙila ganin alaƙar ka da su na mutunci su shiga kyauta a gidan dambe?
Gaskiyar magana babu magana shiga kyauta, saboda ƙarshen ta ma ni ba za ka ganni ma a gate ba, abu ne na kamfani, kuma don ka biya rana ɗaya ba wani abu ba ne ba. Sannan idan ba ma samun waɗannan kamfanoni suna zuwa su yi talla, babu ci gaba a harkar. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya babu wanda ba abin shi bashi, sai dai ya yi ƙarya, saboda mu muna da kifaɗi. Mutum yana shan wahala amma ba zai daure ya ce baka yana shan wahala ba, saboda muna da ƙarfin hali kuma ba ma son a mu tona wa junanmu asiri. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya ya san cewa ba wai jama'an da suke shiga gidan nan da wannan kuɗin zai ba wa wannan 'yan damben ba, sai ya nemi aro daga cikin abokan wanda suke sha'awan abin, za ka ringa karɓan aro. Balantana mu damben mu na yankin Abuja ya damanto daga Asabar sai Lahadi. Kullum kuma baka yi ciko ba, za ka yi cikon naira 50,000, 70,000 da kuɗin abincinsu da kuɗin ɗakunansu, sai ka yi wannan cikon. To kullum Aliyu Muhammad ka yi cikon naira 70,000, 70,000 a kwana 6. Ran Lahadi ne kawai ba za ka yi cikon nan ba. Idan ka zo ka yi Lahadin, idan ka samu naira 500,000 ko 600,000, ya kai ka biya wannan bashi? Kaga duk ana yi ne saboda yaran nan kar su rasa menene abin da za su yi. Amma idan kamfani za su shiga, dole ne idan kamfani zai shiga zai zo ya ɗauki ɗan wani abu ya baka, to kai ma za ka karu. Sannan da ba mu nuna za mu shiga wannan kamfani ba, amma mun zo mun yi lissafi, in ma ba mu shiga ba wannan kamfanin, kamfani ne wanda take da ƙarfi, wanda mu ɗin nan ba za mu ja da ita ba. Sannan 'yan wasan nan da suka ware gaba ɗaya sun ware duka 'yan wasan da taurarai ne sun tafi da su. To idan ba mu bi wannan tafiyan ba, ƙarshen ta mu ma ƙonewa za mu yi.
Idris Ɓamɓarewa, mutane da yawa a baya za su ga cewa duk dai da ka tsaya an ga ka yi dogon nazari kana ta tunane-tunane, a masu saurare za su yi tunanin me ka tsaya ka yo nazari a cikin wannan lokaci. A baya da an ga kamar baka shiga cikin wannan tafiyar ba, amma yanzu kuma an ganka ka karɓo tafiyar, kai ma kana ciki, duk dai da nazarin da ka yi ba mu san me ka yo nazari a ciki ba.
To abin da na yi nazari dai tun kafin a fara wannan abin, Aminu Goje ya kira ni ya ce in ba da list. Na ba da list. Na ba da list na 'yan dambe na. Shi ma ƙungiyar Katsina ta kira ni ta ce in ba da list, na ba da list. Kowa dai ya ba da list. To amma inda abin da aka samu saɓani shine sun ce za su fara ɗaukan jihohi guda uku su fara yi da su kafin nan su zo su buɗe abin yayi yawa. To mu kuma lokacin ba mu fahimci abin ba. Sannan abin da ya zo ya min zafi, sai aka ce to 'yan jaridar nan fa da muka sha wahala da su, muka yi gwagwarmaya da su, sai aka ce to su ma ba su da wani abin da za a ba su wanda za su rage raɗaɗi, kuma ba za su ɗauki wannan dan ba su tura a YouTube ɗinsu ba. To amma yanzu sai na zo na tara duka ƙungiyoyin da shi mai girma Aminu Goje da shi Ɗanliti, muka zo muka zanna aka yi zaman fahimta, aka yi fassara akan abin, 'yan jarida sun fahimta, mu ma mun fahimta. Sai na ce to tun da haka ne mu shiga mu ma mu mori wannan abin in dai na moriya ne. Sannan kuma akwai 'yan kallo da suke cewa duk wata jiha da za a je wayannan masu kamfani suna ba da naira miliyan 2 ko suna ba da miliyan 1. Ƙarya ne. Abin da ake yi dai za a zo a yi wannan damben a tara gate, abin da aka samu kamfani ta ɗauki rabi, kai ƙungiyar dambe ka ɗauki rabi, ka raba da kai da yaranka. Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma su za su biya kuɗin ɗaki da kuɗin hotel da sauransu. Saboda akwai wanda suke ganin idan aka zo aka yi wannan wasan ma kawai ka yi kuɗi. To wallahi ƙarya ne. Duk wani ƙungiyar dambe da ya zo jihar Nasarawa kuɗin abincin shi naira 6,000 ne, kuma za a bashi inda zai kwanta. Kullum naira 6,000 za a baka.
To amma in aka je jihar ka, abin da aka yi aka samu abin nan, sannan kuma abin ƙara girma yake yi. Don wallahi yanzu babu wanda ma suke mora abin fiye da 'yan dambe.
Su 'yan dambe ke.
'Yan dambe da suke karuwa da wannan abin, tunda kaga akwai ɗan damben da a yanda na karanci abin kuma sun bani takardar na karanta, akwai ɗan damben da yake karɓan 500,000, akwai mai karɓan 300,000. A ƙungiyar damben nan gaba ɗaya babu wanda ake biyan kuɗi da ya kai naira dubu ya ma wuce naira 100,000.
A wata.
Eh. Haka kamar Ali Zuma a wata 100,000 suke bashi. Dan Litti 100,000 suke bashi, Aminu Goje 100,000 ake bashi. Shin in ba wai ana yi da 'yan damben su ci gaba ba, yaya za a yi mai gidan dambe da zai ba da 'yan dambe guda 10 ko guda uku a ce wai naira 100,000 ne za a biya shi a wata? Menene ci gaba? Sannan satin da aka yi baka nan, gidanka ya mutu. Dole gidan zai ragu. Sannan 'yan wasan da ake so a gidanka a gansu su ne wanda za ka ɗauka ka tafi da su. Sannan za a tafi Kano, za a tafi Lagos, za a je Kaduna, za a je Katsina, za a je Abuja. To kaga duka wannan muna yi ne saboda abin ya kafu. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan ina kira ga ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya. Wannan wasan gaba ɗaya shine wanda za a tara duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya. In dai kana dambe zaka zo Maraba a wannan satin. Don Allah don Annabi mu cire ra'ayi da son kai. Ni in ɓanɓarewa in ce na ba da 'yan dambe guda uku, in ce lalle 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 'yan damben da na ga sun yi wini, ba hujja ba ne. Abin da aka ba da result mu yi amfani da shi. Kar mu zo mu ringa faɗa da junanmu akan abin da bai taka ƙarya ƙarya ba. Saboda dama abin da ya hana dambe ci gaba, idan an zo jihar nan wannan ya kawo mutum huɗu, wannan ya kawo mutum huɗu, kowa kuma yana son nashi su ci. Ita dambe kamar club ne, wani zai faɗi wani zai tashi. Akwai abin da ya faru a jihar Kano, daga Nasarawa na kama hanya na tafi Kano, na samu 'yan dambe a gidan ɗan Liti sun kai mutum 150, amma da Allah ya ce rabona ne ni na ci. Kuma haka ɗan Liti ya ɗauki kofi ya bani. Na taɓa zuwa jihar Katsina da 'yan dambe na, duk girman Katsina nan ga ta tushen dambe ne, amma mai girma sa'in Katsina shi ya miƙa min kofi.
Da hannunsa.
Da hannunsa. Ba zan taɓa manta da wannan abin ba, na yi farin ciki. Wanda mutanenmu muna da manya-manyan dattawa wanda suke ra'ayin wannan abin, wanda suke gwada mana kishi, wanda kuma kullum suna mana addu'o'i saboda ci gaban wannan harka. Kuma duk ƙungiyoyin da sun ba da gudumawa akan ci gaban harkar damben nan. Kamar shi Mamman Bashar Ɗanliti, a Ali Zuma, Shaibu Soja, kamar ni Idris Ɓamɓarewa, Aminu Goje,
Shaibu.
Me sunan shi ƙungiyar nan na Katsina?
Shaibu Soja. Ɗan Tambo Aminu.
Aminu Ɗan Auta da kuma shi Tambuwal. Duk jihar da za a je muna zuwa, da Faruk Birnin Kebbi. Dukkan mu mun ba da gudumawa akan wannan abin. To ya kamata mu haɗa kai. Mutanen da suka kawo wannan abin mu zama to maganar mu guda ɗaya ce. Kar su gane cewa muna da matsala da junanmu, ba mu san me muke yi ba. Idan muka gane kawo suka gane cewa kawunan mu sun rarrabu, wallahi wata rana ma ba mu muke yi ba. Don an sha abin da hannun mu za su yi. Amma idan muka zama sun siya madaurin ki ɗaya, za mu ci gaba a wannan harkar, za mu daɗe muna moriyan abin. Tunda mu ne tushen kawo wannan abin. Kuma ina tabbatar maka idan gwamnati ta gane cewa wannan abin akwai ci gaba a ciki, za ta sa hannu. Kuma za mu ƙara samun ci gaba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, hankalin ku ya dawo Nasarawa State, Maraba, Karu Local Government, zaman lafiya, kwanciyar hankali shi yake kawo mana wannan wasa. Mu ba da ci gaba kuma mu yi ƙoƙari duk abin da za a yi, duk wani mai gidan dambe, duk wanda zai zo ya kawo maka matsala, da Allah kai ƙoƙari ka kawar da shi. Da kaɗan damben har zuwa supporter, idan zai kawo maka matsala ka kira 'yan sanda da suka fi kusa da kai, ka miƙa shi su je su yi bincike, suka yi bincike suka kai shi kotu, wannan tsakanin su ne. Kar mutum ya yarda ya aje mutumin da zai kawo mana matsala. Saboda menene? Yau wannan abin da ya faru da Ali Zuma kamar ya faru da gidajen damben Najeriya ne gaba ɗaya. Babu wanda ya ji daɗi kuma babu wanda hankalin shi ya kwanta, kuma gaba ɗayan mu mun tashi mun tafi har zuwa Allah ya sa fitowar shin nan ba mu ji daɗi ba. Kuma mun yi Allah wajen da wannan abin da ya faru. Amma kuma inda muka gane abin an yi amfani ne ma da dama, mutumin da yake haya a filin shi ko kuma dama suna zama a wannan wurin shine ya zo ya yi wannan kulle-kullen. Duk wani mai gidan dambe wallahi ba zai aje mutumin da zai zama to mai laifi ba.
Yana sanar da shi gaskiya.
Sannan idan mutum ya baka fili, kana zama a filin shi, ya zo yana son kayan shi, ka bar wurin, Allah zai baka wani wuri in baka da ƙarfin saya. Sannan muna da supporter wanda suke da hali wanda za su taimaka mana. Kuma supporter ɗin da suna ganin kamar mu kuɗi muke samu. Duk wani mai gidan dambe bai da kuɗin da zai sayi filin kanshi, ƙarya ne. To abin da muke samun nan muna ba yaran nan da su muke rarrabawa. Gobe ka tambayi ƙungiyar dambe, yau za a yi dambe, gobe ka zo ka tambayi ƙungiyar dambe 100,000, wallahi bai da ita.
Saboda menene? Duk abin ba wai wani abu abin da muke samu su muke rabawa yaran nan. At least a ce gefen Gurmaɗa kana da mutum 50, gefen arewa kana da mutum 50, kudu kana da mutum 50. Idan aka tashi duk abin da aka samu zaka nuna musu da akwai mai karɓan 3,000, 4,000, 5,000, wani 20,000, wani har 50,000 ma. Abin hawa hawa ne. Duk wani ƙungiyar dambe da aka ce mai yau an ɗaga fili na naira miliyan 10 ya saya, bai da kuɗin wallahi.
Idris Ɓamɓarewa, mutane za su ji cewa kamar yadda kake bayani cewa in aka tuntuɓi ƙungiya za a ce ba ta da kuɗi. Idan Idris Ɓamɓarewa ya san kansa, ya san sauran su ma ba su da shi?
Dukansu na san su. Ba wanda yake da miliyan 10.
To ya aka yi haka? Ya aka yi ka sani?
Ah, ai harkar da muke yi din na jama'a ne. Kuma idan yau ba za mu kula da wannan jama'a, mu kula da wurin kwanciyar su ba, mu kula kuma da cin abincin su ba, ƙarshen ta su zo su shiga wani aikin da bai kamata ba. Yanzu kamar misali zan maka misali da jihar Kano. Ma'aikatan gidan ɗan Liti kawai sun kai mutum 50 da wani abu. Idan naira 2,000 yake ba su, nawa zai raba musu? Kaga naira 100,000. Kullum zai ba su naira 100,000. Ma'aikatan babban da yan damben. Ka samu yan dambe kuma gefen arewa mutum 50, kudu mutum 50, arewa mutum 50, su ma ka bi su da naira 2,000. Musbahu Kano ina tabbatar maka kullum kaga zai raba naira 300,000. Ga wani ya zai yi aje wani abu. Nawa ake samu a gidan? Naira 500 500 za a shiga ko kuma 300 300 za a shiga. Sannan a masu shiga damben nan akwai ƴan uwanka, akwai makwabtanka, akwai abokanka. Akwai kuma wayanda suke zuwa su yi alheri ma ƴan damben kai suka tare shi. Sannan ɗan sanda ba zai biya ba, soja ba zai biya ba, duk wani ma'aikaci ba zai biya ba.
Idris Ɓamɓarewa, kamar ku ƙungiya ba ku da wata gidauniya wacce kuke tarawa wacce idan ta ci kure za ku je ku fasa wannan gidauniyar ku ɗauko kuɗi ku yi amfani da su?
To ai duk inda za mu je tare da kai ake zuwa, ina gidan nan take? Ga dama inda take je ban sai dai ka tambaya ne Muhammad.
A to ai ban sani ba ko a ɓoye ko a ɓoye ko a ɓoye take to.
Eh, shi ina ganin shi ya san da wannan gidauniya.
Eh.
Duk wani wanda ya gaya maka akwai wata gidauniya, babu ita.
Ka san shi.
Mu albarkacin da muke ci shine na supporter wanda suke zuwa su yi alheri ma 'yan damben nan. Abin da muke ba su ma 2,000, 3,000 nan ba ta isan su. Saboda harka ne na ƙarfi. Duk ɗan dambe da ake naushe shi in ya je zai ci tuwo. Idan kana cin tuwo guda biyu ne kai da ba a naushe ka, wallahi shi uku zai ci, wani huɗu.
Biyar ko biyar.
Kaga kamar su Ali Kanin Bello nan, Ali Kanin Bello yana cin tuwo, tuwon 300 uku nan guda kusan biyar yake ci shi kaɗai.
Biyar shi kaɗai.
Biyar shi kaɗai.
To.
To gare min in dai baka bashi kuɗin kirki, ya ma za a iya zo maka damben? Sannan in ya ci tuwon nan yanzu da safe, an jima zai ci da rana, da yamma zai ci. Turkan su ba muke yanda ka san ana kiwon saniyan dusa. In babu kuɗi yana yiwuwa?
Ga rayuwa tai tsada.
Ga rayuwa ta yi tsada. To saboda haka addu'o'i ne kawai, kuma ba wayon mu ba ne ya sa muka riƙe su, ba ilimin mu ba ne ba, da addu'o'in masoyan mu da kuma addu'o'in iyayenmu da sauransu. Wallahi in baka ba wannan harkar ta yi ƙaryen mu.
Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe ko in ce na kusa da na ƙarshe, me za ka gaya wa al'umma na faɗin duniya?
Al'umma na faɗin duniya, Najeriya, duk wanda ma Allah ya bashi wani abu, mu ƙungiyoyin nan ma ku taimaka mana. Yanda kuke tura ma 'yan dambe 3,000, 5,000, mu ma ku tura a ba mu in dai muna da masoya a cikin ku. Saboda wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wata ƙungiya ta galabaita.
Eh, a'a.
Sai ka ji a ba magana wai abin nan ba ne ba Aliyu.
To, to ina sauraron ka.
Barka ji, ya kamata a ce yanzu mu ƙungiyoyin nan muna da filin kanmu ma. Yanzu kamar abin da ya faru da Ali Zuman nan, rigima ne na fili, amma aka jure aka mai da ita bari a yi yadda za a yi a cutar da shi.
Ta zama mai faɗi.
Aka ce ai yana tara yan kidnapping, yana tara yan fashi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san Ali Zuma ya san cewa Ali Zuma bai iya ɗaukan tsinken tsire na wani, amma an bata mai suna. Yaya za a iya wanke kai shi? Sannan idan ɗan sanda ya gama gaba sai ya yi bincike cewa sai ka yi ya yi bincike ya rubuta statement ɗinka, ya yi bincike ya kai ka kotu kafin a gane cewa baka da laifi, kafin a gane baka da laifi ka galabaita. Sannan harkar jama'a muke yi. Wani Allah Allah yake an kama ka. Wani kuma yana bakin ciki an kama ka. To amma yau inda muna da filin kanmu, wannan ni ina da fili, Ali Zuma yana da filin kanshi, Dan Liti yana da filin kanshi, Aminu Goje yana da filin kanshi, duka ƙungiyoyin nan suna da filin kansu, babu wanda zai zo ya challenge din mu.
To me yasa ba ku siya ba?
Ba mu da kuɗi.
Ai ya ce ba su da kuɗi ba, ya ce.
Ba mu da kuɗi. In kuma za ka taimaka ka saya min Musbahu ina so kaga kai mai yiwuwa ita arziki sirri ne. Duk wani ƙungiyar damba da ka ce mai ya je ya sayi fili, ka ware mai filin miliyan 5, ka ce mai kar ka tashi, kar ka je ka nemi aro, ka bani miliyan 5 a baka filin da za ka yi dambe, wallahi babu wanda ke da shi.
Amma wai zaka je a ce wai mu muke tara 'yan kidnapping, mu muke tara 'yan fashi. To kana tara 'yan kidnapping, kana tara 'yan fashi, baka da ko sisi, me amfanin ka? Wallahi duk ƙungiyar da ka kama ka tise ta kai, ka zo da bindiga ka ce halbe shi zaka yi, wallahi ka ce mai ya baka miliyan 5, wallahi bai da ita. Amma duniya ta sa mana ido, gani ake wani abu ne, ba komai ba ne. Duk ƙungiyar da yake harkan dambe, Allah Allah yake yi ya ga yaya ma zai iya rabu da yaran nan lafiya, ya ba su kuɗin abinci, ya ba su wurin kwanciya. Kullum a haka ake, kullum a haka ake. Sannan kuma abin da ni na bari, ni dai a zuciyana, in Allah ka lokacin da zan bari, zan bari. Amma ni dai tsakani da Allah, ni ina yi ne don mu taimaka ma yaran nan. Kuma don Allah wanda suke kallon mu cewa mu muna yin wannan abin ne don mu cutar da wayansu, don Allah su daina mana wannan kallon. Kuma in kana mana wannan kallon, ko da kai ma'aikaci ne, ka taimaka ka zo kusa da mu don ka gane menene muke yi, don ka gane menene sirrin mu. Kuma duk wanda suke zagin masu gidajen dambe ko kuma masu gidajen wasanni, don Allah su zo kusa da mu, ko kuma a turo mana jami'an tsaro cikin fararen kaya su zo kusa da mu su gane me sirrin abin da muke yi, kafin nan su gane cewa mu masu laifi ne ko mu ba masu laifi ba ne. Amma a zo a kama mutane haka a je a kulle su, ba mu ji daɗin wannan abin ba. Kuma muna fatan Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara sarewa.
Ɓamɓarewa.
Kuma idan mutane suka zai ba da information, su ringa ba da information daidai da abin da mutane suke yi, saboda duk ɗan adam mai laifi ne. Kuma muna fatan Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk mutumin da yake cikin wata lalura, Allah ya hitar da shi. Kuma Allah ya ƙara mana sauƙin rayuwa, Allah ya ƙara mana sauƙin abinci, Allah ya ƙara mana sauƙin rayuwa, mu taimaka wa junanmu, mu taimaka wa 'yan uwanmu. Na gode.
To Ɓamɓarewa, za mu iya cewa wasu ba ban san ƙila ko kana da wani abu ba dai lokacin lokaci na hararar mu.
Babu lokaci saboda duba da lokaci.
Za mu iya cewa masu kallo da sauraro na faɗin Najeriya, musamman nan jihar Nasarawa da kuma birnin tarayya Abuja da jihar Kaduna wanda muke maƙotaka da su, da kuma Niger State wanda su ma muke maƙotaka da su. Kar ku bari kallo ya ku ranar Ladi wanda 25 ga 24 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, ranar da za a fafata dambe wato na Dambe Warriors a wani Ɓamɓarewa. Masu kallo, sai kun zo. Allah ya kai mu ranar lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na wa alaikum salam. Mun gode.
Na wasu yayi Ali?
Jama'a, kun ga wasan da za.